Da dutse guda bakwai kawai. To a wannan ranan, ranan 10 ga watan Zulhijja kenan, akwai ayyuka waɗanda guda biyar ne waɗanda za ka yi a wannan inin. Ayyuka guda biyar. Na farko shine jifa, na biyu aski, na huɗu yankan hadaya, na huɗu she ka je aski, sannan she ka sauka zuwa Makka ka yi tsawafin da ake ce ma tsawaful ifada. To tsakanin waɗannan ayyukan guda biyar, in ka riga wani ka jinkirta wani, babu laifi. Shi yasa misali, idan ka je jamaratu kai jifa, in akwai zafin rana sosai, ba za ka iya wucewa kuma kai tsaye zuwa Makka don ka je kai tsawaful ifada ba. She ka jinkirta wannan tsawafin, she ka dawowarka Mina, ka zo a Mina kai aski, sannan ka yanka hadiya ko ka wakilta wanda zai je ya yanka maka. To daga nan ka yi abin da ake cewa at-tahallulul asghar, halitta ƙarami kenan. She ka yi wanka, ka cire waɗannan zannuwan, ka mai da tufafinka na gida. Daga nan duk abubuwan da aka haramta maka da ake cewa mahzuratul ihram sun halitta, she abu guda ɗaya kawai, shine aure. Mace kawai ne ba za ta halitta gare ka ba, ko namiji ba zai halitta ga mace ba, she lokacin da ka je Makka kai tawaful ifada. Yanzu in wannan method kin ka ɗauka, ka dawowar ka Mina, she kai zaman ka ranan sallah ka wuni, she wa goben ranan 11 ga watan Zulhijja, daga nan Mina she ka ɗauki dutse 20 ba 21, bakwai bakwai gida uku, she ka kama hanya, she ka koma jamrat bayan sallan azhar. She ka je ka jefi jamra na farko so bakwai, ka ƙara gabansa kaɗan, ka tsaya, ka fuskanci alƙibla, ka yi addu'a. Ka zo wajen na tsakiya, shi ma ka jefe shi so bakwai, ka wuce shi, ka tsaya gaban shi, ka fuskanci alƙibla, ka yi addu'a. She ka zo wajen na ƙarshe wanda ka jefa jiya ran sallah, shi ma she ka jefe shi da sauran dutse bakwai, amma gaban shi ba a tsayawa a yi addu'a. Shikenan, she ka kamo hanyanka, she ka sake dawowa Mina. Gobe ran 12, she ka sake ɗaukan dutse 21 da suka yi maka saura, she ka kamo hanya bayan azahar, ka dawo jamrat, ka maimaita jifa yanda kai jiya ranar 11 ga wata. To kana ƙare wannan, she kai ƙoƙari kamun rana ta faɗi, in kana son ka yi at-ta'jil, ma'ana kana son ka gaugauta ƙare hajinka a cikin kwanaki 12, baka da niyan tsayawa ka yi jifa na 13 kuma. To kamun rana ta faɗi, she ka tattaro naka ya naka, she ka bar Mina, she ka zo Makka. Yanzu kana zuwa Makka, kar ka manta dama ana bin ka bashin tawaful ifada. Yanzu she ka zo ka je harami, she ka yi ɗawafi. Wannan ɗawafin da za ka yi, za ka fara da ɗawafi, ka zo ka yi raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim, sannan ka je ka yi sa'ayi Safa da Marwa. Shikenan, khalas, hajinka ya ƙare. Yanzu saura maka ɗawafin bankwana kaɗai, shi kuma sheran da za ka bar gari sannan ka yi shi. In kuma tun ranan sallah kana da ƙarfi, kana jin ƙarfi a jikinka, da ka fito daga Muzdalifa ka zo Mina, she ka zo ka yi jifa. In ka yi jifa, ka zo ka yi yanka, ka yi aski, afwan, ka yi yanka, to shikenan, she ka kama hanya a ran nan kin, she ka je Makka. In ka je Makka, she ka je ka yi tsawafi, ka yi raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim, ka yi sa'ayi Safa da Marwa. Kamun rana take faɗuwa maka na wannan inin na 10, she ka dawo Mina, magariba ta same ka a Mina. Sannan ka kwana a Mina, ka yi jifa ran 11, ka sake kwana, ka yi jifa ran 12. Shikenan, she ka sauko daga Mina, she ka dawo Makka. To ga wanda ya yi wannan, in ya zo Makka babu abin da zai yi, dama ya riga ya ƙare komai nashi. Yanzu ɗawafin bankwana kaɗai ya yi masa saura ran da zai bar gari, sannan she ya yi wannan ɗawafin, shikenan she ya tafiyansa. ‘Yan uwa masu albarka, a taƙaice wannan shine siffan yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji. To in kana cikin niyya, ka yi ƙoƙari ka kusanci malamai saboda ka karanci wannan siffan da kuma yanda ake yin nan, saboda hajjinka ya zamanto mabrur, karɓaɓɓe, insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya mana muwafaqa, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyanmu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, Allah ya san abin da suke fama da shi, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ya ƙara musu. Marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahma, ya gafarta musu zunubansu, ya sa aljanna ce makomansu. Mu da muka yi kingi, in lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani.
Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka ya zaunar da wannan ƙasa ta mu ta Nijar lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yankunanmu da ke fama da fitintinu, muna roƙon Allah, Allah ya dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsu. Allah ya haɗa su, ƙara sason juna da ƙauna da tausayi da haɗin kai da na zukata a tsakankanin 'ya'yan wannan ƙasan gabaki ɗaya, na gabas da yamma, na kudu da na arewa. Wa'yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya damƙa ma amanan jagoranci na al'ummar wannan ƙasar da dukiyarsu da addininsu da mutuncinsu, Allah ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya sa su zamanto masu tausayi. Allah ya sa su zamanto masu jin ƙai ga bayinsa. Allah ya sa su zamanto masu gaskiya, masu adalci, masu amana akan nauyin da aka ɗora musu na al'umma. Allah ya kama hannayensu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi, zuwa ga abin da yake alkhairi ga bayi da kuma ƙasa baki ɗaya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.